Gidan su wata innarmu, sai yamma za ta dawo. To shikenan, don Allah in ta dawo ka ce mata tankaɗen nan nake buƙata, ta aiko min da shi, ta faɗa tare da juyawa za ta tafi. Na bi ɗuwawunta da idanu yanda suke rawa suna amsa suna, suna sama da ƙasa in tana taku. Na tuna wata waƙa da muke lokacin da muna yara: 60, 70, 150, ka ji karatun masu ɗuwawu. Safiya har za ta fita sai kuma ta juyo ta ce, "Ko ba kai kaɗai ba ne a gidan ne?" Na yi sauri na ɗauki idanu daga kan ɗuwawunta, duk da dai na san ta kama ni ina kallo. Na amsa da cewa, "Ni kaɗai ne ai Gwaggo, ba ta nan." Na kula idanunta na kallon wandona, sai ni ma na bi idanunta zuwa inda suke kallo. Na mance ashe gajeren wando ne boxer a jikina da shi na kwanta. A lokacin da ta tashe ni daga bacci ina mafarkin burata ta miƙe sosai, kuma da na fito na tarar da ita, sai sabuwar sha'awata ta motsa. Burar na tsaye kamar bindiga, duk abin nan ban kula ba, ashe idanunta na kan burata. Duk tsayuwar nan, na yi sauri na sa hannu na kwantar da burar tare da riƙe ta don kar ta sake miƙewa. Safiya Honorable ta yi dariya ta ce, "Wannan fa ba ta son haƙura, kar ka je ka karya ta. A ba ta abin da take so in dai zai samu." Ta juya ta fice ta bar ni tsaye sototo, bura cike da hannu. Turƙa shi, yau fa ake yin ta. Safiya ta saka ni a duhu. "Ka ba ta abin da take so in zai samu." Kalamanta kenan waɗanda ke ta yawo a cikin ƙwaƙwalwata. A raina ina tambayar kaina, shin ta san cewa burar nan babu abin da take so ne wanda ya wuce ita Safiyar kuwa? Ko kuma dai tana nufin in samu ɗiyar mutane cikin unguwa in ci? Ko kuma katin gayyata ne take bani a hakan? Na yi saurin kawar da wannan tunanin, domin a yanda Safiya take jan aji, ga ta mace mai kyau ga kuɗi, ai ta fi ƙarfin ta gayyaci kucaki irina. To me hakan take nufi da wannan maganar? Ko kuma dai nufinta in je gidan mata in biya kuɗi in ci duri? To in ma haka ne, ina na kuɗin da zan biya in ci durin? Ni da ko kuɗin katin waya balle kuɗin mashin sun gagare ni, ina na ga zuwa gidan cin duri? Na gaji da 'yan tunane-tunane na, na haƙura na ce to kuma dai me take nufi ta ita ta sani. Ni dai ban fahimta ba. Abu ɗaya na fahimta, wato burana na buƙatar duri, amma ban da halin samun shi yanzu. Domin yanzu ko 'yan matan unguwa sun waye, ba ka cin su sai da naira. Sai an kashe wa mata kuɗi za ka gwale wa mutum ya ci ka. Goggo ta dawo gida, na sanar da ita matar Honorable ta zo ɗazu ta ce ma aika mata da tankaɗenta, tana buƙatar shi. Goggo ta ce, "To ai kai ne ɗan aiken, ɗauko shi can ka kai mata." Ta nuna lungun ɗakinta da yatsa inda tankaɗen yake. Na nufi wajen na ɗauka. Har na kai ƙofar zan fita, na ɗan yi wani tunani kuma na dawo ɗakina. Na ɗauki comb na taje kaina. Na ɗauko ɗan turare na da nake tsantsana shi, sai na kama fesawa a jikina. Na juya na nufi gidan Honorable. Na isa gidan, muka gaisa da Baba Idi mai gadin. Dama muna mutunci da shi. Na tambaye shi, "Hajiya tana ciki ne?" Ya amsa, "Eh, tana nan." Na ce, "To, saƙo zan kai mata." Na shiga gidan. Harabar gidan kanshi abin kallo ne. Motoci ga su nan guda huɗu an aje. Na isa bakin ƙofar shiga cikin gidan, wato ƙofar falo. Na danna ƙararrawa ɗin. Ɗin ɗin. Na ƙara gyara kwalar rigata tare da gyaggyara tsayuwata ina shan ƙamshi. Ni Faisal babban gaye. Safiya Honorable ta buɗe ƙofar, sanye take da ƙananan kaya, rigar nan body hug ta matse ta gam, ga nonuwan nan suna leƙowa kamar za su faɗo ta cikin riga, domin rigar da ta matse ta sosai. Ƙasa kuma buji ne ta saka irin mai bin jikin nan. Ya fito da ƙugunta sosai, shape kamar kwalbar Coca-Cola. Ƙugun nan cike fam da ni'ima. Ɗuwawunta kuma ya sha matsa domin har tsagar da ke tsakiyar ɗuwawunta ina ganin haɗuwa iya haɗuwa. Na gaishe ta tare da cewa tankaɗe ne na kawo. Sai ta juya ta koma ciki ba tare da ta amsa ba. Da ta kula ban biyo ta ba sai ta juya ta ce, "Haba Faisal, kamar wani baƙo sai ka yi tsaye bakin ƙofa, ko tsoro na kake ji ne?" Na sunkuyar da kaina ƙasa, na shiga cikin falon, na luntsuma ƙafata bisa kafet ɗin nan mai laushi. Ga masu burbuɗar sanyi wato AC tana ta aikinta. Kai, aljannar duniya daban take. Na samu ɗaya daga cikin kujerun na zauna. Nan ma na ji na nutse cikin taushi. Na ce a raina, in har kafet da kujera sun yi wannan taushi, to katifar da Honorable ke cin Safiya kanta kuma ya za ta kasance kenan. Mata Honorable ta fito da ɗauke da lemon kwali da kofi ta ajiye min. Ta koma ta zauna. Muka ƙara gaisawa ta ce, "Ban san me yasa Baka sakin jiki da ni ba Faisal. Ni fa tamkar yayarka ce, amma sai ka dinga noƙe-noƙe kana wani jin kunya ta. Haba mana. Ni ina ganin ko matsala kake da ita kana iya zuwa wajena in maka maganinta, amma ka kasa sakin jiki da ni. Na ce ba haka ba ne Hajiya, amma ki yi haƙuri ba zan ƙara ba. Ka ga wannan sunan Hajiyar ya fita daga bakinka. Baka san sunana ba ne za ka dinga ce min Hajiya kamar wani baƙo, ta faɗa. Na ce a raina to fa yau ake yin ta. Ni ina zan iya kallon ta ido cikin ido in ce Safiya? Ai ta sara min aiki, amma zan ce Anti Safiya dai. Bayan mun ɗan yi 'yan maganganu dai haka, ta amsa saƙonta muka yi sallama na tafi gida. Kwana 2 kenan tun daga ranar da na je gidan Honorable kai ma Anti Safiya saƙo, ba mu ƙara haɗuwa ba fuska da fuska, sai dai haɗuwar mu ta mafarki, yayin da kullum sai na danƙara mata bura tana ihun daɗi cikin mafarkina. Inda sabo ma na saba da cin Safiya a mafarki, sai dai kullum durinta ƙara daɗi yake a mafarkin. Ina nan zaune a ƙofar gida sai ga Hanne 'yar gidan Malam Ya'u sarkin sa ido za ta wuce. Na ce mata, Hanne, ki ko gaisuwa babu sai dai ki wuce wa mutum. Ta ce ai kai ma ɗin ba ka ma mutane magana sai dai kallo. Muka gaisa na ce ina zuwa? Nan gangare zan je in yi siyayya. Ko za ka je ne? Ta amsa. Na tuna ban da ko sisi ina maganar in raka Hanne kasuwa tab. Ai gwaggo na ji nake jira ta shiga maƙwabta ta dawo. Gidan babu mutane. Tare suka tafi sai dai ki man tsaraba ta. Na amsa. To shi kenan sai na dawo, ta faɗa. Bayan tafiyar Hanne da 'yan wasu mintoci sai ga Safiya Honorable za ta fita a motarta. Tana isowa daidai inda nake sai ta tsaya ta sauke gilas ɗin mota. Na taso muka gaisa ta ce daman neman ka nake. Dan Allah anjima ina so ka taya ni aiki cikin gida. Ka zo wajen ƙarfe 5. Na ce to Allah ya kai mu. A dawo lafiya Hajiya. O Anti Safiya. Ta yi dariya ta ja motar da ta yi gaba. Hajiyar bata daɗe da tafiya ba sai ga Hanne ta dawo har da tsaraba alewa. Ita ma muka yi sallama ta wuce gida. A dalilin gajiyar da na kwaso, ina isa gida sai na baje kan katifa. Na je katifa ta kamar tabarma sakamakon tsukewar da na yi a katifar gidan Honorable mai laushi. Wannan bai hana ni bacci sace ni ba. Sai da gari ya fara duhu na samu damar fitowa waje. A lokacin na laluba aljihuna na fiddo kuɗin da aka ban kyauta a gidan Honorable, na ƙirga kuɗin ₦20,000 cif cif. Na ce an zo daidai wajen kenan. Naira ta samu sai shaƙatawa. Na shiga gari na yi facaka yanda na ga dama. Bayan kammala abin da zan yi na koma na kama hanyar gida. Na biya ta gangare domin in sayo tsire. Rabona da cin tsire har na manta, amma yau tunda naira ta samu dole in ci tsire. Ban ƙarasa wajen mai tsiren ba na haɗu da Hanne a hanya muka gaisa nake tambayar ta ina zuwa. Ta ce aike na aka yi. Yanzu ma gidan zan koma. Na ce af, to hanyar mu ɗaya. Ai ni ma can zan yi, bari in siyo tsire dama. Mu je in siyo sai mu tafi tare. Muka ƙarasa wajen mai tsire na ce malam a zuge mana tsinke biyar waje biyu. Haka aka yi aka mana ƙunshi biyu ko ina tsinke biyar. Na zaro 2,000 na ba mai tsire muka jero muna tafiya muna hira har ƙofar gida. Za mu yi sallama sai na ce Hanne, wai ke ko irin 'yar hirar nan ta zaure ba kya yi ne? Ta ce ai baka ce in fito ba da na zo. Na ce to shikenan gobe bayan isha'i zan zo. Ta ce to sai ka zo. Kowa ya nufi gida. Babu abin da nake so yanzu illa cin durin gidan Hanne. Tunda yanzu na ci durin Safiya Honorable. Na Hanne nake kwaɗayi yanzu kuma. In cafke nonon nan masu tsini wanda har wani gantsaro su take yi in muna tsaye bata san motsa ni take ba. Tunanin da nake ta saƙawa a raina kenan har na yi bacci. An kwana an tashi lokaci zuwa gidan su Hanne ya yi. Duk yinin wannan rana ban ga Safiyan Honorable ba. Ni kuma tsoron zuwa gidan nake tunda Baba Idi mai gadi ya kusa gano ni. Ban damu da sai na ga Safiya ba dan na san in tana buƙata ta za ta zo ta neme ni. Na ɗau wanka na fesa jikina da turare. Ban zame ko ina ba sai gidan Malam Ya'u ɗan sa ido. Tunda dai sa ido ce sana'ar shi, ni kuma sai na ci 'yar shi tunda daman sa ido yake min. Dan ko yau in na samu dama sai na ci ta a zauren gidan shi. Na aika yaro ya kira min Hanne. Babu ɓata lokaci ta fito kuwa muka gaisa sai na ce ni kam ban son tsayuwa waje. Mu shiga daga zaure mana. Dan na san Malam Ya'u na can majalisar dattawa suna hira sai dare ya fara suke tashi. Muka shige zaure aka fara hira. Babu dai wata hira mai ƙayatarwa sai 'yan kame-kame nake. Can dai na ce wai Hanne, kamar ma irin baki ji daɗin ganina ba ko? Ta ce me ka gani? Ko irin 'yan rungumar nan ta oyoyo baki min ba fa. Hanne ta gwalo ido ta ce runguma fa ce? Na ce eh mana. Kamar haka na yi wuf na jawo ta jikina na ƙanƙame ta fara yin mutsu-mutsu tana son ƙwacewa ba tare da ta ce ƙala ba. Ni kau na ƙara matse ta a jikin bango na fara shafa bayanta. Ba ta daina ƙoƙarin ƙwacewa ba yayin da ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da mafarkina.
Na sa hannu na cafke nononta, na ji ta yi wata 'yar ƙara can ƙasan maƙoshi. Ai sai na liƙa bakina cikin bakinta kafin ta rufe bakin. Tunda dai Hanne na ƙoƙarin ƙwacewa, har ta fara jin shafa da matsa, ta sakar min jiki. Don masu sauraro, mu haɗu a kashi na biyu. Domin samun ƙayatattun littattafanmu, za ku iya yin searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na MSAF TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin.